Alhaji Shehu, kamar yadda muka saba har kullum, ka sake dawowa akan batun tattaunawar da muke yi, amma ta ina za ka fara?
Ran zan fara da gida.
Ai, Gida.
Kasa aka ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Kuma in za ka fara magana, ka fara magana akan gida. Gida kan ina magana akan mai girma gwamna na.
To, wane kenan?
Balaraban gwamna, mai girma gwamna Malam Uba Sani.
Eh, to dama kakan taɓo shi ma ko a baya.
Eh, nakan taɓo shi. So amma Ka san na yau na musamman ne.
Na yau. To madalla.
Yau zan zo in baje ne a faifai. In faɗa irin ayyukan da mai girma gwamna ya yi mana, ya ma al'ummar jihar Kaduna. Al'ummar jihar Kaduna wanda ba su san wane ne mai girma gwamna ba su sani. Al'ummar jihar Kaduna wasu da yawa ba san irin ni'iman da Allah ya mana a jihar Kaduna ba. Kasancewa mai girma gwamna Malam Uba Sani da ya zama gwamna a jihar Kaduna. Wasu suna wasa da ni'iman da Allah ya mana.
Wasa suke, korafin da suke bai kamata su yi ba ne?
Ba ai shi korafi. Korafi wajibi, dan adam ba ka raba shi da korafi. To bi korafin ma yakan sa mutum ya gyara wasu kurakuran shi. Yakan sa in ayyukan alkhairi ne yake kaɗan ya ƙara. Yakan sa akwai wani gyare-gyare da ya kamata mutum ya yi. Korafi yana da kyau. Duk da al'umman da ba sa korafi su gama shugabannin su gaskiya. So ina al'umman ba su samu abin da suke so na more rayuwa ba. So korafi yana da kyau, amma in korafi za ka yi, ka yi shi mai ma'ana. Ka yi shi mai inganci. Maganar da nake maka na mai girma gwamna, maganar kasancewa mai girma gwamna jihar Kaduna Malam Uba Sani, Balaraban gwamna, kasancewar shi gwamna a jihar Kaduna. Babban ni'ima ne Allah ya mana da ya kasance gwamna. Don wasu da yawa suna neman irin mai girma gwamna a jihar su, wallahi ba su da shi.
To mutane za su matsu su ji wai menene ni'imar da Allah ya yi wa jama'ar jihar Kaduna mai gwamna Uba Sani?
Mikiya mai hangen nesa.
To.
Nesa ka haɗe kowa.
To.
Ka haɗe 'yan adawa, ka haɗe makiya, ka haɗe
Duk da 'yan adawan da babu su?
Ina adawa Kaduna? Babu adawa ai, Alhaji.
Kar fa su ji ka.
Ba ɗan adawa a Kaduna. To su wane ne 'yan adawa? ADC ko kuma PDP? A in kuma PDP ne, na Wike ko na Makarfi a jihar Kaduna. Ka sa akwai PDP biyu ne, akwai na Wike, akwai na Makarfi.
PDP biyu ne? A kowace jiha ko a Kaduna?
Na Wike na ake ba da kuɗi.
A'a.
Na Makarfi kuma biyayya ne kawai yake yi a wurin.
Ba da kuɗi?
Ba magana kuɗi, sai dai tsabin biyayya. To wane ne a ciki? Dukansu mun shafe su, na Wike da na Makarfi ba a magana su.
To ga sabuwar jam'iyya fa.
Ba ki magana ADC.
A'a.
Yan kayi nayi ne fa.
To me yasa?
Ina su wane na ADC? Duk mun san su, kowa ya riƙe barafun iko a cikin ADC, kowa mun gani.
Waɗannan jigajigan ka ce?
Yan kasuwan buƙata ne fa.
To.
Malam Rayyan, yan kasuwan kowa da buƙatar ke kai shi. Alhaji, wane ne za a tsira takara a cikin su? Ba ka jin jam'iyyar Alhaji, jam'iyyar ma da shugabanta ya fito ya ce shi an karɓi mulkin aure shi ba da yardan shi ba. Shugaban jam'iyyar ADC su fa.
Kada fa magoya ba su su zo su daren maka wasu maka raddi.
Ai ba jam'iyyar ADC, ai ban ma santa ba, saboda su ba jam'iyya ba ne ma a yanzu.
Ba gashi ka ambace ta ba.
To shine ke gaya maka a yanzu halin da ake ciki. A yanzu halin da ake ciki, jam'iyyar tana nan ba sunanta rabi jam'iyyar rabi ba jam'iyya ba, because of saboda shugabanta ba kake ji ya bullo yana magana an ƙwace mai shugabanci. Su a tsarin su, idan har ka shigo jam'iyyar sai ka yi shekara 2 a cikin jam'iyya kafin ka nemi wani madafun iko ko ka nemi wani mukami ko ka tsaya takara ko ka nemi duk wani mukami zaka nema, sai ka yi shekara 2 dum dum kafin ka samu.
Kada yan jam'iyyar su ji ka su ce ka ce baka santa ba, amma gashi kana faɗan tsarin ta.
To ai ba ni na faɗa ba.
Wai kuma ka fara sansana ne?
Ai shugaban su ne faɗa. Ai ba dan taɓa shi na ADC ba. Alhaji, ina da ADC, ina da APC, ina da Uba Sani. Bayan duk abin da nake buƙata a jiha, mai girma gwamna yana mana. Mai girma gwamnan nan shi ya bani mukami. Duk abin da nake buƙata a jihar nan ina samu a jihar Kaduna. Me zai kai da jam'iyyar APC? Jam'iyyar
Kar fa yan jihar Kaduna zo su tsiye ka su ce nuna mana Alhaji Shehu.
To ai shi ne, ai shi yasa na so in baje maka a faifai irin neman, especially ni a zone ina, zone 3. Ai abubuwa da yawa ne ya kawo ni in baje.
To.
Kaga zone ina kadai, ayyukan zone ina ya riga ya wadatar da ni in ci gaba da talla mai girma gwamnan Malam Uba Sani.
To me yasa?
Ka san saboda menene? Ka san a rayuwa maraya, duk abin da za ka yi idan akwai zama lafiya,
Ya fi zama ɗan sarki.
Zafi da matsan sarki. To zama lafiyan da mu samu a kudancin Kaduna, especially a karamar kuma na Zango. Yau muna bacci da ido huɗu.
Da a baya fa?
Alhaji, kana bacci rabi da rabi, kana tunanin kar wani ya zo kawo maka attack. Za ka je gona kana tunani kar kana aikin gona wani ya zo ya faɗo maka. Alhaji, duk ya kawo a jihar Kaduna duk wannan maganar rikice-rikicen kabilanci babu shi ƙarƙashin jagorancin Malam Uba Sani.
To.
Alhaji, abin da ba a taɓa tunanin za a samu ba an samu saboda shekara da shekaru ana zaman doya da manja tsakanin wasu kabilu da wasu kabilu a kudancin Kaduna.
To duk ƙoƙarin Malam Uba Sani ne?
Duk ƙoƙarin Malam Uba Sani ne. Gwamnatin da suka wuce a shuɗe a baya sun yi ba sai ba ta shi suke ta satan kuɗi suke ba ta ƙoƙarin ya za a zauna lafiya.
Kar su ce kai Honorable Zango, ina shaidan ka ta satan kuɗi.
A'a, Ni kana ganin zan musu ƙarya ne?
Ta satan kuɗi.
Tunda bayan gashi so jewa an ka karɓa mutane jewa karɓa kuɗaɗe a wurin sun ɗaura kuɗaɗe. Da wanda ba lokaci ne na bayyana suna ba.
Ko zafin sun bar jam'iyyar taku ne?
Wallahi ko kaɗan. Ai kaga Ai mu fitansu a jam'iyya ya ƙara mana farin jini, saboda mu da suka, saboda mu ba su da amfani a jam'iyyar. Fitansu ya sa wasu jigajigan 'yan jam'iyya a kudanci kaga sun shigo. Yanzu ka duba irin su Dan Jumala.
Da su suka hana su shigo?
Saboda inda suna cikin wa'annan ba su shigo, saboda su Dan Jumala da suka shigo jam'iyya sun shigo ne da magoya bayan su da al'ummar su Ado Hot. Ga su nan bula adadin da yawa, ga su nan sun shigo jam'iyya. Yanzu jam'iyyar APC a kudanci ta danna jam'iyyar. Yanzu ba a magana jam'iyyar PDP, na ne PDP suke takamar shi dama a Zone 3 ne. Yanzu ko babu ita, an shafe ta.
A Zone 3 babu.
Tarihi an shafe ta, babu Bayanin PDP a kudancin Kaduna babu ita.
Ba PDP.
Inda ita a kawo wane ne? Sanatan sa Alhaji Atishiru ne, baya komai. Sanatan mu na Zone 3 ba abin da yake yi.
Ya ce kuma fa ba, mutane sun ce kuma fa ba a rasa ku da yan kumbiya kumbiya da rikicin cikin gida.
To shi rikici duk jam'iyyar ta bunƙasa irin jam'iyyar APC kai ma za ka sa, amma dan rikici ne ɗaya.
To in ka ji jam'iyya shiru bata bunƙasa ba.
Ai duk jam'iyyar za ka je ta shiru ta bunƙasa ba, Alhaji mutaccen jam'iyya ne. Jam'iyyar APC ta riga ta bunƙasa, balantana irin na jihar Kaduna da Malam Uba Sani yake
Yanzu ADC da aka fara samun rigima ta yanzu a bunƙashenta ta zo kenan.
ADC ba, barkaji, ai yan son zuciya ne suka yi wa kowa ya zo neman mulki.
A wurin?
Ai wuri barkaji, ai a rikicin jam'iyya guda biyu ne. Na biyu akwai bunƙasa da idan ta yi bunƙasa, idan ta kai bunƙasa kaga kamar jam'iyyar APC, dole a sami irin clash irin wannan na interest. Amma kuma akwai jam'iyyar da idan kaga interest ya yawa, kowa ya zo da burin zama shugaba. Kowa ya zo, ni ina son zama jam'iyyar ADC, jam'iyyar ADC kenan.
Haka suka yi?
To kowa ya zo, kowa a cikin su wayannan jam'iyyar kowa yana son shi a cikin shi a ɗauke shugaba. To wa za a ɗauka? To kaga dole rigima ba tukun. Ai ba su ma fara rigima ba.
Ni har na taya jama'a na ce to fa APC gashi nan ta haɗu da gabanta.
Har APC su zauna daren dam su ƙara shiri. Ni dai kawai abin da ke roƙon APC, a zauna a ƙara tsare-tsare irin tsare-tsaren da ake yi na bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kuma ci gaban jiha da Malam Uba Sani ya ƙara akan abin da yake, a taimaki matasanmu su samu ayyukan yi wanda yana yi mai yi ne. Ga matasa, ka duba ga matasa, ga nan Bulada ya ba mukami a gwamnati, ya ba matasa mukami cewa gwamnati yana taimako duk wasu hanyoyi da za a bunƙasa matasan jihar Kaduna. Malam Uba Sani yana yi. Ga motocin nan kana gani an fito da su. To ga motocin nan, wayannan masu aiki amfani da iskan gas, buses nan.
Waɗannan masu waɗannan buses ɗin.
Ga su nan duk matasa ka ɗauka direbobi, kaga an samar da matasa ayyukan yi. At least kuma za a ɗan taimaki talakawa marasa ɗan abun transport, za su samu wayannan mota. Masu son zumunci za a dinga yanzu zumunci zai buɗe da ba su iya yin zumunci saboda ɗan tsadan mai da aka samu. Yanzu kaga za a ɗan samu sauƙin zirga-zirga. Kaga duk irin waɗannan abubuwan, duk irin waɗannan abubuwan da ake na ya za a talaka ji daɗi.
Kar fa jama'a su ce ba girin girin ba ta yi mai.
Ai barka ji.
Wai ba a yaban ɗan kuturu za su ce sai ya shekara 10 da yatsu.
Ai, Ina ganin baka sani Malam Rayan. Tun da mai girma gwamna ya zama gwamna, ina ganin ban taɓa fitowa na yabi gwamnati na faɗi abubuwan da gwamna yake yi ba. Ina ganin bai wuce sau biyu ba, saboda duk sai na tara abin na fahimci menene ake yi wanda al'umma ake mai na al'umma ne, saboda ni wakilin talakawa ne. Duk abin da zan zo in faɗa ni sai na ga zahiri. Yanzu misali, idan ka ɗauki ayi wannan asibitin na Millennium City, asibiti ne wanda kaf arewacin Najeriya a yanzu babu asibiti irin wannan. Babu standard asibiti, babu standard asibiti.
Za a ce ba shi Za a ce ba shi ya ba ai.
Waye a cikin waye rabin aiki?
A rabi.
Kango ne fa, kango ne. Gwamna gina gwamna ya zo samu aikin kango ne.
An ce har cikin har kayan cikin ma ba shi ya sa ba. An ce shi ya zo ya kaddamar ne, ya yi fenti ne ya kaddamar.
To ai aiki wataƙila kaga ai Malam Nasiru ya zo ya zama gwamna, ya zo tar da ake rabaran yaro, kuma sai ya karasa su da yawa a ciki.
Ai, ya ƙwarai.
Sai a ce ba shi yayi ba.
Eh, ba za a ce ba shi ya asasa.
Kaga dole a ce shi yayi.
A wai shi na magana asibiti an ce wai ai har kaya ma an sa.
Dole to magana asibiti. To ai Namadi ya fara yin asibiti.
Shi ya fara.
Namadi ya fara yin asibiti. Shi Namadi me yasa bai gori ba? Malam Nasiru ya zo dan kaɗan.
A dan kaɗan.
Dan kaɗan yayi.
An ce har kaya shi To.
A'a. Ai duk kayan da ke cikin mai girma gwamna Malam Uba Sani sa.
To.
To ga ayyukan hanyoyi da kake gani ake yi, wanda malam ka zaga cikin jihar Kaduna, wanda ayyukan hanyoyi da Malam Nasiru ya ɗauko ya fitar da kuɗin su ba a ƙarasa wa'annan ayyuka ba. Gashi nan Malam Uba Sani ya zuba kuɗi za a ƙarasa wa'annan ayyuka. Wa'annan ayyuka daga Malam Nasiru El ya ɗauko su, an fi fitar da kuɗin su gaba ɗaya complete, amma an rasa ina kuɗin su kai. To yanzu Malam Uba Sani ya ƙara fitar da wasu kuɗin, ya sabunta wasu kuɗin, za a yi duk ayyukan na ƙasa ce kar a yi asaran wa'annan kuɗaɗen da aka fitar. Wa'annan ayyuka su lalace.
To wai
To ga duk irin abun da duk barkaji, na rantsa maka da Allah, ni tun da nake a rayuwana, tun da nake a rayuwana a dai jihar Kaduna da wayona, ban taɓa ganin gwamna mai tunani da ya san abin da yake yi da duk abin da zai yi, yake shawara da manyan jiha, yake jin ra'ayoyin manyan jiha irin Malam Uba Sani ba. Saboda duk abin da za ga Malam Uba Sani ya yi, sai ya tara wayannan manyan stakeholders, both of Christian and Muslim, Wa'annan ƙungiyar stakeholders na jihar sai ya zauna da su, saboda wasu sun fi shi tunani, wasu sun fi shi shekaru, wasu sun riga shi aikin gwamnati, wasu sun fi shi sanin abubuwa na rayuwa. Sai ya zauna da su, ya ji ra'ayin kowa kafin ya aiwatar.
Kana nufin shi ba ya ce ya fi ko?
Shi bai cewa ya fi kowa, ko bai nuna ya fi kowa, saboda mutum da kullum.
Ko da yake ma an taɓa wanda ya ce ya fi kowa ne, to balle ka je.
Muna da shi, Alhaji, mun yi Dan Iya a jihar Kaduna, mun yi Dan Iya.
Sunan shi kenan Dan Iya?
Dan Iya, komai ka iya.
Asalin sunan shi kenan?
Dan Iya ba, komai ka iya. Mun yi shi, mun yi gwamna Dan Iya a jihar Kaduna.
To.
Komai ka iya. Alhaji, mun gode ma Allah da ya kawo ni Malam Uba Sani. Shi sa gani nake ƙarfafa, nake alfahari da kasancewa na ɗan jihar Kaduna, kuma nake alfahari da kasancewa yaron mai girma gwamna Malam Uba Sani, saboda ayyukan alkhairi da yake a jihar Kaduna. Shi yasa muke cewa 4 plus 4, mai girma gwamna so biyu ne insha Allah. Sannan
Zan ce yau ka manta da mutumin ne?
Sannan magana Rayyan, ai ban ƙarasa maka magana ba.
To ƙarasa.
Ina so in mika godiya na ga mai girma gwamna Malam Uba Sani na mai appointment da ya mana a Zangon Kataf Local Government na Barista Nimari. So wata haziƙan na mace ne, mace mai kamar maza.
To, me aka bata?
An bata MD investment. So wallahi na ji daɗi, ba a taɓa appointment ɗin a jihar Kaduna da ji daɗi.
To Allah sa a ga harkokin zuba jari.
Saboda ta cancanci a bata wannan appointment ɗin. An aje ƙwarya a wurin da ya dace.
To, a gurbin take.
A gurbin, an aje ƙwarya a gurbin ta. Saboda wannan na mace san APC yana cikin jinin jikinta ne. Ta ba APC gudunmawa da lokacinta da lafiyanta da kuɗinta. So tana son Uba Sani ne bil haƙƙi da gaskiya. Barista Nimari. So shi yasa kaga da aka yi wani appointment ɗin, wallahi na ji daɗin wani appointment ɗin. Mai girma gwamna, muna godiya. Wannan baiwar Allah a kanka za ta iya yin komai, saboda ita APC ne a ranta, tsabin APC ne a ranta. So mutum yana da ba ta ɓoye ra'ayinta, kuma da ita in tana yi, tana yi, kuma tana taimakon al'ummanta.
To, sai mu ce madalla, kana so mu ce Allah ya taya ta riko ne?
Allah ya taya ta riko.